Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ka yadda wannan shafin namu na Muryar Kwankwasiya Najeriya Radio Online and TV. Kamar yadda muka rubuta cewa za mu kawo muku hira da mataimakin wato Director Youth Mobilization na Kano South, wato na Kano ta Kudu kenan, ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya wanda Kawu Sumaila ya ci su ba hamayya, shine Director za mu ce Youth Mobilization wanda yake kula da ƙungiyoyi da matasa na wannan yankin, wato Architect Yusuf Danjuma Zarewa, tsohon ɗan takarar majalisar jiha ne a ƙaramar hukumar sa ta Rogo. Wannan mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To suna na Nazir Goron Dutse, yanzu haka muke tare da shi. Architect, bara mu fara da irin nasarar da aka samu a ɗan gurguje da aka taka rawar gani a nan Kano, a Kano ta Kudu, yadda aka fafata a harkar takarar shugaban ƙasa, inda ha Abdulrahman Kawu Sumaila da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan ɓangaren aka yi nasara. Me za ka ɗan faɗa ka ɗan wanke mana kafin mu zo mu ɗora a kan zaɓen da yake a tunkarar mu?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka sani, sunana Architect Yusuf Danjuma Zarewa, ana kirana da Architect ko kuma ARC, tsohon ɗan takarar chairman 2020, 2015, ɗan takarar majalisar jiha 2019, kuma ɗan takarar majalisar jiha 2023. To alhamdulillahi, sai dai mu ƙara yi wa Allah godiya bisa nasarar da muka samu gagaruma a wannan zaɓe da ya gabata. Kuma alhamdulillahi, ana cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga ranar Laraba ake gane ta. Alhamdulillah, kowa ya san irin aikin da aka yi a Kano ta Kudu. Bayan aikin da aka yi da shi influence na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda za mu iya cewa har yanzu ba mu taɓa samun wani ɗan siyasa wanda ya taimaki al'umma kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. To alhamdulillah, duk abin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dafa a siyasa, da a jihar Kano ne da faɗin ƙasar nan baki ɗaya, to insha Allah za a ga cewa al'umma sun yi ca a kai sakamakon sun yarda da nagartarsa da kuma irin ayyukan da ya al'umma da irin taimakon da ya al'umma. Kuma ya zo ya haɗu da mataimaki wanda yake jajirtacce, shi ma ba a bar shi a baya ba gurin aiki na al'umma na shiga lamarin su, wato shi Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila. Da ya shigo wannan tafiya tamu, ya zo ya tsaya tsayin daka, ya ci gaba da taimakawa al'umma yadda ya saba, ya yi aiki. Babu wata local government wanda zan iya cewa Kawu Sumaila bai shiga ba a Kano ta Kudu, babu wata mazaɓa wanda bai shiga ba a mazaɓan da suke Kano ta Kudu. Da kuma addu'o'i da aka zauna aka yi da fatan alkhairi na mutane baki ɗaya. Wani yana daga cikin dalilin da ya sa aka samu gagarumar nasara a Kano ta Kudu, wanda alhamdulillahi wannan zaɓen ma da zai gabata muna tunanin haka, ko kuma za mu ga abin ma da ya fi haka, mutane za su fito su yi zaɓe kuma har a kai ga nasara.
To wannan me sirrin da aka samu wannan gagarumar nasara a harkar sanata da kuma takara ta shugaban ƙasa?
Ya alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, idan aka yi maganar al'umma baki ɗaya wannan ƙasa, za mu iya cewa albashi jihar Kano, idan ka ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to ƙarshen zance kenan. Wannan abubuwan duk irin soyayyar da ake nuna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda na faɗa, tana da nasaba da yadda ya riƙe al'ummarsa da soyayya da yake wa al'ummarsa da kuma irin ayyukan da ya yi lokacin da Allah ya bashi dama yana gwamna na jihar Kano, lokacin yana minista da shauran mukamai duk da ya riƙe. Bai manta ba, ya taimaki mutane. A tarihin siyasar jihar Kano ba taɓa yin wani ɗan siyasa wanda ya zo ya taimaki al'umma kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Babu buƙatar in zo in zauna ina zayyana irin ayyukan da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wa jihar Kano. Dan adawa ma, dan adawa wanda baya san sa, wallahi ya sani. So in dai magana ce ake ta jihar Kano, idan aka ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kawai ka shafa fatiha an gama.
Shine babban sirrin da yasa aka samu.
Wannan shine.
To amma akwai abin da yake tunkarar yanzu, zaɓuka da yake gudana na ɗan takarar majalisar jiha da kuma shi kansa zaɓen gwamna. Akwai maganganu da aka suna ta fitowa ta ɓangaren ɓatanci ko adawa ga ɓangaren jam'iyyar NNPP da shi kansa ɗan takarar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida, musamman ɓangaren ku ta Kano ta Kudu. Akwai wanda aka ce 'yan ta'adda ne, an jibge su, mun ji sanata ma ya ce an kawo su, an kama su, an yi wane ne waye. Wani ɗauri a matsayinka na youth mobilization wanda kai kake riƙe wannan gurin na matasa kuma da ƙungiyoyi da kake tare da su, wani hoɓɓasa kake ganin za ka yi wajen tunkarar wannan matsalolin da kuma raɗe-raɗen da ake cewa za a iya samun matsala a wannan yankin naku ta Kano ta Kudu?
To alhamdulillahi, na farko dai kamar yadda aka sani, na farko ya kamata a ce mun koma ga Allah, ya kasance muna da tauhidi mai yadda cewa Allah shi yake yin komai.
Dukkaninmu da ka gamu, akwai wani short video da ne da Turanci ina ga shekaran jiya wanda na saki, mutane suna ta maganganu me zai hana ma in zo in yi da Hausa. Ya kamata mutane su gane cewa kowa da ka gani yana tafiya da kaddararsa.
Na'am.
Kuma duk abin da Allah ya kaddara maka baka yi saka tsallake ba. Allah yana kaddarawa bawansa ma dan wuta ne ko dan aljanna tun yana cikin mahaifiyarsa.
Na'am.
So babu wani abu da zaka zo ka yi a duniya wanda zaka canza wannan kaddarar. Ni yadda na fahimta, wato an zo wani yanayi wanda yake a jihar Kano wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Wato mu musulmai ne, amma gaba ki mun saki wannan salefar da ya kamata a ce mun kama a matsayin mu na musulmai.
Na'am.
Yau magana ake ta mulki wanda dukkanin ma baka san zaka kai gobe ko jibi. Ina tunanin cewa demokuraɗiyya da ake yi, majority ake kallo a demokuraɗiyya. Idan mutane suna son ka sai ka zama, idan mutane ba sa son ka su za su yi zaɓe, sai ka yi haƙuri. Ni a wannan matsayin da ake, idan ni ne wayancan mutanen, wallahi da kanmu za mu zo mu ce kada ma a yi zaɓe, mun sauka, domin sun sani. Ina gaya ma wannan, wallahi sun sani. Mutanen jihar Kano kafatanin su, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, wallahi ba sa tare da su, ba sa son su, sun sani. To amma mutane sun zo so suke wai ko ta ƙaƙa, wai ko ta yaya suke so wai sai sun ci mulki, wai ko ta yaya, ko da mutanen can suna so, ko da wancan mutanen ba so, wai ko ta yaya so suke wai sai sun zama ayo an ce wai su ne a wannan kujerar. Wannan sun manta da yin Allah. Da wani makirci da mutum zaka je ka yi, da wani abubuwa da zaka je ka yi, Allah ya fi ka. Abin da Allah ya kaddara ba zai canza ba. Abin da Allah ya kaddara, har na ga wani gurbataccen mawaƙi ya fito yana wani cewa wai duk wanda bai ci akwatinsa ba. Wallahi ni na yi mamaki, jihar Kano da na sani kamar ba ya ta bace. Wai kamar wannan wani ya tsallako bare wai ya ringa cewa wai duk wanda bai ci akwatinsa ba ko ya za ka yi, to ko ya za ka yi ka ci akwatinka, ko da kashe mutane za ka yi, shi bai damu ba tunda ba jihar sa bace. Ko kashe kanku za ku kashe kanku a zuwa tabbatar da cewa wanda yake so ya zama, in ya so shi kakai ta yake saka ya tsallake ya tafi, ai ta bashi kuɗi ya sai fili a can, ya sai fili a can. Wanda shi to ina so in tabbatar da mutane cewa ni a matsayina na youth mobilization na Kano ta Kudu, akwai abubuwan da ba za a faɗa ba, amma ina so in tabbatar da al'umma cewa duk irin wani shiri da suka yi, ina so in tabbatar da cewa mun yi wanda ya fi wannan. Wallahi duk irin siffar da suka shigo da ita za a yi zaɓe, wallahi a shirye muke. Idan sun ce zaman lafiya, za a zauna lafiya, haka muka fi so a zo a yi zaɓe. Idan sun zo saɓanin haka, mu ma kuma a shirye muke. Kai abin ma da wallahi ai wajibi ne ai ka kare kanka, ko addinin musulunci ai wajibi ne. Mutumin da ya zo zai kashe ka, sai ka kare kanka. Wannan wajibi ne. Ba za ka zauna wani ya zo ya ci maka mutunci ba, ya yaga maka rigar mutunci a cikin al'umma. Saboda haka wajibi ne kai ma ka miƙe kai tsarin da za ka kare kanka. Saboda haka mun yi wannan tsarin a kowace local government, a kowace mazaɓa muna da tsarin da duk yadda suka zo, in Allah da za su gama fiye da yadda suke so. Wannan shine.
An tare su kenan.
Wannan gaskiya ne.
To amma honorable, akwai ɓatanci da zaka ga suna ta yi a Abba Kabiru Yusuf idan ya zama gwamna azzalimi ne, zai cuci mutane, zai fito da Abdul Jabbaru, zai fito. Me ka fuskanci wannan maganganun da suke yi ne?
Wallahi kaga duk wannan abin da kaga suna yi, ka san abin da ake cewa soki burutsu, shure-shure ne ake cewa baya hana mutuwa. Mutane ne sun kasa gane cewa annabi ya fi ku su yi haƙuri. Komai da ka gani lokaci ne, komai da ka gani yana da lokacinsa. Duk irin ɓatancin da za su yi wa Abba Kabir Yusuf, magana ce ba ta an gama. Lokaci ba kawai ake jira. Da izinin Allah, Allah ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. A zo a kama aiki babu dare babu rana. Dama shi ba bako ba ne a gurin aiki. Duk nasarar da kai da Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu lokacin sa ta hanyar ofis ɗin Abba Kabir Yusuf. Duk wannan project daga an yi, Abba Kabir Yusuf ta ofis ɗinsa aka yi. So ba abin da bai sani ba. Abba Kabir Yusuf da ka gani masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam namba ɗaya, masoyi ne na gaske. Saboda haka a ko ina a shirye yake da ya kare martabar fiyayyen halitta. Duk wanda baka ganin fushin Abba Kabir Yusuf sai ka taba wani abu, ka ce zaka zo ka taba martaba fiye halitta, sannan zaka ga bacin ransa. Ai an yi da yawa a nan, ba muna nan Kano ba, wani ya batanci ga fiyayyen halitta, aka yanke masa hukunci. Wannan gwamnan bai biya diya ba, bai biya diya ba. Har ne fa ya batanci aka yanke hukunci kuma ya biya diya. So da wancan mutumin, wancan mutanen da wannan, wa zaka ce wane ne masoyin fiyayyen halitta? Saboda haka duk wacce maganganun da suke ƙarya ce, maganganu ne wanda suke watsawa, rumo ne, suna ta neman hanyar da za su bi domin su ga sun fusata masoya wanda suke halattattun 'yan jihar Kano, su ga cewa sun juya wa Abba Kabir baya, wanda ba zai yiwu ba. Ai tun ran gini tun ran zane. Ai an ce ai me wanda yake cewa me bature, akwai wani karin magana na son tuno wanda bature yake faɗi, yake cewa ko "It's too late to cry when the head is cut off." To ai an riga an wuce gurin.
Kai
Saboda haka ai ayi haƙuri.
Ai ayi haƙuri, lokaci ne kawai. Saboda haka su yi haƙuri, kamar da muke ba su shawara, su yi haƙuri, su ƙyale zaɓen Allah da za a yi shi cikin lumana. Abba Kabir Yusuf zai ci wannan zaɓe. Su yi haƙuri, su zo su koma. Idan sun yi wasu kurakurai da suke al'umma, su koma su gyara. Idan suna da rabo, wata ran sai ka gansu. Amma yanzu dai al'ummar jihar Kano ba sa buƙatar su, ba sa buƙatar ire-iren su, ba a buƙatar su yi haƙuri. Wannan shine.
To amma akwai wani ɗan takaitacciyar ganawa da tsohon gwamnan jihar Kano aka yi shi da kuma gwamna mai barin gado, za mu ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Me ka fuskanci wannan ganawa da suka yi ta kuskus wajen tsawon awa 1 da suka yi da Malam Ibrahim Shekarau da kuma Ganduje?
Da shi da
Sun zauna shekaran jiya kenan, sun ɗan tattauna game da kamar za su fuskanci ko Kwankwaso ko Kwankwasiya game da zaɓen. Me ka fuskanci wannan tattauna tsakanin shi gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi kuma Malam Ibrahim Shekarau suka yi?
To ai ƙwarai sama ce take dukan ta ƙasa, ko baka fahimta ba? To shi Shekarau din, tambayar da ya kamata ni in fara yi, to ya bar PDP ne dama ya dawo APC? Ai na ga kamar su ma suna da ɗan takara a jihar Kano, ko shi ba zai yi shi ba ne?
A to ai shi Nasiru Gawuna ai ɗansa ne.
Duk da ɗansa ne, ai shi ɗan PDP ne kamar da ya kirari. Dan ai suna ɗan takara a PDP. To idan ya dawo ne ya kamata ya bayyana cewa ya dawo. To wai magana da kake, wai ko ka kaddara ma zuwa suka yi suka zauna suka tattauna, wannan ai ba shi ba ne karo na farko. Sun za taron ma da shekaran da kowa da kowa 2019 haka muka haɗa su, muka rabka su da ƙasa. Kuma muka ci zaɓe, kowa ya gani, da ƙuri'a tazara kusan ƙuri'a 100,000 haka muka. To yanzu ma idan sun koma, Allah ya sa ma su koma su haɗin, yadda idan mun kada su za su san cewa collectively suka haɗu muka kada su kamar yadda muka kada su wancan karan.
Ba ka tsoro ka ba ka tsoro ƙarfi da ƙarfi ya
Wannan ba na ko kaɗan. Ai ko a jikina mutum nawa ne yan shuran ma duka mun ƙwace su, sun dawo cikin mu. Duk yanzu NNPP ne, saboda sun gane cewa NNPP ita ce ta al'umma. Duk wanda ya zo ya bi tsarin da Rabi'u Musa Kwankwaso, in dai ka shigo da ikilasi ba za ka iya fita ba. Shi ma da ya shigo, ya shigo da zuciya biyu ne, shi yasa ya kasa zama ya fice. Amma duk wanda ya shigo da ikilasi ba zai iya fita ba. Mutanensa duka da suka shigo, shi kadai ya fita ya ƙyale su, duka suna NNPP, muna tare da su, kuma za mu yi gwamnati tare da su insha Allah.
Wato Sun ji daɗin zaman jam'iyyar NPP.
Wannan gaskiya ne, ai jagorancin ne.
To amma me zaka ce game da cewa eh sun yadda za ku ci gwamnati, Abba Gida Gida zai ci gwamnati, amma kwacewa za su yi?
Ha, to ai wannan wani zance ne. Idan na ji ana magana kwacewa, to in haka ne, kai da kake so ka ƙwace zaɓe, to me ya naka na zuwa kana ta yin wasu abubuwa irin na empowerment, kana ba mutane atamfa, kana ba su kuɗi, kana ba da taliya? In kwatar zaɓe za ka yi, ai baka da buƙatar kai wayannan abubuwan, sai ka ƙyale. Idan an zo ranar zaɓe sai ka kwaci zaɓe, ba sai ka kyautata wa mutane. Me na kyautata wa mutane? Me na zuwa ana anshan voters card na mutane, ana so a rage yawan ƙuri'a? Duk wannan da ka gani wani shika-shikai ne na faɗuwar zaɓe, wanda kuma duk wanda ya magana wai zai zo ya kwaci zaɓe a jihar Kano, ƙarya yake. Ai ga muga suna jihar Kano, su zo su kwaci zaɓen, ai muna nan muna jiran su.
A wannan rawar ba da kake ci ko faɗuwar gaba da irin wannan kalaman da suke
Ha, ba da Allah, ko ɗar ko ɗar ba na ji. Baka ji abin da aka ce, ai cikin da yake da gaskiya wuka ba ta huda shi. A shirye muke tsaf wannan karan, wallahi tsaf a shirye muke, muna jira duk da irin yanayin da za a shigo mu, to a shigo mu, mu ma a shirye muke insha Allah.
To wani albashir kake wa da matasa musamman na can Kano ta Kudu na ganin a fito zaɓe ba gudu ba ja da baya?
To alhamdulillah, ya kamata matasa su sani cewa wannan zaɓen da za a yi na 2023, especially a nan jihar Kano, za mu iya cewa kusan zaɓe ne na matasa. Akwai abubuwa da yawa da muka rasa a jihar Kano wanda yanzu muke so a reviving ɗinsa su dawo, kowa ya ji cewa lalle shi ma yana ɗarsar roman demokuraɗiyya. Mu matasa muna kan wani ƙarami wanda a wannan karan kuɗin makaranta yana mana wahalar biya, wanda ni na san yanayin da nake da mutane da ɗalibai wanda kullum suna neman alfarma ya za a biya musu kuɗin makaranta ko kuɗin kwana, wanda a da ba mu da irin wannan matsalolin a jihar Kano. To ya zama wajibi matasa na jihar Kano su fito kwansu da kwarkwatarsu domin su zo su yi zaɓe babu tsoro, su yi zaɓe. Idan sun yi zaɓe, su tsaya a gurin, su tsare, su kafe, su raka har sai an tabbatar da nasara cewa Abba Kabir ya zama gwamna, domin a zo a ci gaba da wa'incan project ɗin da aka saba yi. Ba ma biyan kuɗin makaranta, ba ma siyan chalk, ba a siyan files, komai sai dai a baka kai, hatta abubuwan rubutu baka ake yi. Jami'o'in nan ga su nan a Kano an gina su sun yi yawa, za a koma admission baya wahala, kowa zai karatu yadda yake so. Amma yau muna cikin wani daga baki ɗaya wa'innan abubuwan an rasa su, babu su, babu makamantansu a jihar Kano. Filaye wanda aka yi reserving ɗinsu na wasu functions na rayuwa, yau ga baki ɗaya an yanka su an sai da su. Gurare da aka yanka estate, ni architect ne, in aka ce an yanka estate,
Ƙwararren mai zane-zane.
Mai zane ne kuma mai ginawa ƙwararre wanda ka sani ƙwararre.
Wanda to ai abin da yasa nace ƙwararre, mutum da baya rayuwa a arewacin Najeriya, rayuwa a kudanci, mutane da suke da Ya bata da in ba ƙwararre ba ne kai ma ba za su yi accepted ɗinka ba.
Gaskiya ne, ni a matsayina na architect na yi project da yawa wannan na alfahari da su. Na yi project a Port Harcourt, na yi project a Abuja, na yi project a Kano, ɗaya ɗaya manya-manyan biranen wanda ban je na yi project ba. So idan aka yi magana estate, akwai abubuwa wanda dole sai suna cikin estate, wannan estate din za a kira ta da estate. A irin filin kasuwa, filin wasanni, filin asibiti, police station, masallaci, abubuwa.
Makabarta.
So makabarta, duk irin wannan yanzu gabaki ɗaya irin wannan spaces din gabaki ɗaya an sai da su, an yanke su. So duk irin wannan abubuwa abu ne wanda ake buƙatar a zo jihar Kano ta dawo ta ɗau saiti a ƙarƙashin gwamnatin Abba Kabir Yusuf, domin mutane su yarda cewa lallai wannan gwamnatin dama ta talakawa ce, kuma talakawa su ne dalilin da yasa aka fito aka yi wannan gwagwarmayar domin a dawo musu da martaba su a jihar Kano.
To a gurguje, minti 1 muke da shi. Mata na karkara, wani tanadi kai musu don su fito su yi zaɓen nan?
Mata sai dai mu ƙara gode musu, domin alhamdulillahi mun iya cewa ga baki ɗaya kaso 90 na matan jihar Kano wallahi 'yan Kwankwasiya ne. Sun fahimci tsarin. A lokacin Kwankwasiya kai musu abubuwa da yawa wanda ba za su manta ba, wanda ya shafi shan magani, zuwa asibiti, haihuwa kyauta, ba su jari da abubuwa makamantan wannan. Amma tun da wannan gwamnati ta hau, wayannan abubuwan sun tsaya, an daina yi. Su da kansu suna faɗe suna so su fito su yi zaɓe. Su wannan karan ma sun ce da su za a kare zaɓe kuma da su za a raka zaɓe. Saboda haka mata a shirye suke tsab, za su fito su zo su yi wannan zaɓe. Kuma mu ma muna kiran su, muna ƙara musu ƙarfin gwiwa da su fito su zo su yi wannan zaɓen domin Abba Kabir Yusuf ya tabbata gwamnan jihar Kano, domin 'ya'yansu ma su daina biyan kuɗin makaranta, a inganta rayuwar karkara, a irin abubuwan duk da ya dace a yi, kowa ya samu sauƙin rayuwa.
Me saƙonka na ƙarshe ga al'umma masu kallon mu da kuma kiran da za a yi na ƙarshe da kuma fitowa zaɓe?
To, a ƙarshe ina son yi wa kafatanin al'ummar jihar Kano godiya a bisa irin jajircewar da suke wancan zaɓe da ya gabata. Alhamdulillah, mutane sun fito sun yi zaɓe, sun yi abin da ya dace. Wannan karan ma ina ƙara kira da mu fito, yaranmu da manyanmu, mata da maza, tsofaffi da manya, samari da 'yan mata, mu fito mu zo mu tabbatar da cewa mun yi zaɓe, mun yi zaɓe, mun yi zaɓen da ya dace na zaɓen NNPP. Sannan kuma mu fito da wuri akan lokaci domin a yi zaɓe akan lokaci, a tashi da wuri, a ƙirga ƙuri'a, ido yana ganin ido. Mu fito mu yi zaɓe babu fargaba, mu yi addu'a. Duk wanda zai fito daga gidansa ya yi addu'a ya fito. Idan ka yi zaɓe ka yi addu'a, ka raka ƙuri'a ka da addu'a. In Allah ya da Allah zai kare mana ƙuri'unmu, za su je inda suke so su je, kuma za a ƙirga, za a tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano da izinin Allah. In Allah ya yarda, wannan gwamnati da za mu kafa za a ce gwara da aka yi haka. Wannan kuma gwamnati za mu kafa, in Allah ya da, gwamnati ce ta mutane, gwamnati ce ta talakawa, gwamnati ce kuma ta masu kuɗi baki ɗaya. Duk kuma wanda ya zo aka yi wannan jihadin da shi, shi ma muna addu'a in Allah ya yarda wannan gwamnatin yana cikinta, da shi za a yi, za a ribauta. In Allah ya da, Abba Kabir Yusuf muna yi masa addu'a daga nan sai can, daga can sai can, daga can har zuwa ƙarshen rayuwa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
To kun je da muka kasance da Architect Yusuf Danjuma Zarewa, ƙwararren architect ne kamar yadda kuka ji, kuma tsohon ɗan takarar majalisar jiha tun 19 har zuwa 2023, kuma yanzu shi ne za mu ce director, deputy director youth mobilization na Kano ta Kudu, wato da yake ƙoƙari da tiritiri da ake gani. A madadinsa da ɗaukacin wanda suka dafa shirin ya zo gare ku, Nasir Abdullahi Dale ne ya dafa mun. Sunana Nazir Goron Dutse nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.